Shi kwamishinan yaɗa labarai, ka ce Kwankwaso ya naɗa masa ruɓaɓɓun mutane wa'anda 'yan dagaji. To in kana son ka san waye ɗan dagaji, ka tambayi Aminu Dabo waye ɗan dagaji, ka tambayi ɗan Sarauniya waye ɗan dagaji, ka tambayi Janar Dambazau wanda ya kwamishinan Kwankwaso waye ɗan dagaji, ka tambayi Bala Gwagwarwa shi Abban waye ya naɗa shi. In fari in Kwankwaso yana naɗa 'yan dagaji kuma shi ya naɗa Abban, kaga kana nufin kana ciwo Abba fuska ne. Amma ba abin mamaki, tunda a caca aka ciwo ka, baka san daraja abin da aka baka ba. Ka san shi duk abin da ka samu a caca cin banza za ka yi masa. Amma a binciken da nake yi, akwai wata 'yar jarida ce daga London ta zo, gwamna ya ba da miliyan 20 a bata. Nawa ka bata? Shi kwamishinan yaɗa labarai da yake, idan ka dubi kwamishinan yaɗa labarai, kaman a caca Abba ya ciyo shi.
Na yanzu.
Na yanzu a caca aka ciyo shi. To shi kuma duk abin da ka same shi a caca ba shi da daraja. Idan ka dube shi, mace ce ta kawo Abba shi, harkar NGO ake yi, ake sawa yake gayyato 'yan NGO. Ta wannan dalilin Abba ya bashi komishina. In ba haka ba, ya za a yi mutum ya baka gwamna ka zo kana ci masa mutunci? Ka ce Kwankwaso ya naɗa masa ruɓaɓɓun mutane wa'anda 'yan dagaji. To in kana son ka san waye ɗan dagaji, ka tambayi Aminu Dabo waye ɗan dagaji, ka tambayi ɗan Sarauniya waye ɗan dagaji, ka tambayi Janar Dambazau wanda ya kwamishinan Kwankwaso waye ɗan dagaji, ka tambayi Bala Gwagwarwa ka ce waye ɗan dagaji. Waɗayan ya rasu, Zarewa, Allah ya ji kansa. Amma wayannan hudun suna da rai.
Duka a tambaye su.
Duka a tambaye su. Kai, bari in ƙara maka, ka tambayi Profesa Hafizu Abubakar, a lokacin da suka guji Kwankwaso me suka ce? Amma duk da Bala Gwagwaro yanzu ya zo har shi yake ƙoƙarin ƙaryata Kwankwaso, sai nake mamaki, wai Bala Gwagwaro nake rasa me yake so ya zama. Lokacin da aka sa Abba ya bar Abba don Kwankwaso ya bar Abba, ko don an sa Abba bai cancanta ba ne ya bar Abba?
Shi Bala.
Shi Bala Gwagwaro yanzu Abba cancanta yayi ya zo yake mara Abba baya? Wani lokacin sai ka rasa mutum da iliminsa da shekarunsa da gogewa a siyasa, amma baya ƙoƙarin kare mutuntaka. In ma ka je ka ce ƙila ka je kana ganin banza ta faɗi za ka ci, to ka ci ta da daraja mana. Amma in na dawo kan maganan komishinan, shi Abban waye ya naɗa shi?
Tun fari ma kenan.
Tun fari in Kwankwaso yana naɗa 'yan dagaji kuma shi ya naɗa Abban, kaga kana nufin kana ciwo Abba fuska ne. Amma ba abin mamaki, tunda a caca aka ciwo ka, baka san daraja abin da aka baka ba. Ka san shi duk abin da ka samu a caca cin banza za ka yi masa. Ka tambayi 'yan caca ka ji.
To amma Sheikh Umar Labaran Ɗanga, ana ganin kwamishinan nan fa ya rufe wa gwamnatin nan hanyoyi na adawa barkatai.
Jawo mata yake, kaji yana sukan Sagagi, yana cewa Sagagi yayi kaza, yayi kaza. Amma shi kwamishina, bari in bashi kalma ɗaya, akwai kalmomi da yawa a kansa, amma ba adawa nake ba ni yanzu, fashin baki nake yi. Amma a binciken da nake yi, akwai wata 'yar jarida ce daga London ta zo, gwamna ya ba da miliyan 20 a bata. Nawa ka bata? Gwamna ya san abin da ka bata.
Gwamnan ya san.
Gwamna ai ka tambayi waɗanda suke kare gwamnati wanda ake tura musu kuɗi ta ƙarƙashin commissioner information, yanzu ana turo kuɗin? In bai shina, bari mu gaya masa, akwai maganganun da gwamna ya shina a kansa, amma gwamnan yana ganin sa.
Ka san na sani ake.
Ka san na sani, ila gwamnan bai kai ya gaya masa ba, ka gane? Ko kuma gwamnan ila in zai reshuffling nan gaba, yana daga cikin wanda zai kora.